Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Kai mana muwafaqa, Allah kai mana muwafaqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعانك يا معين. وأما قصة آدم عليه السلام وقوله تعالى فأكلا منها بعد قوله ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa amma qissatu Adam alaihi salam, amma kissar Adamu alaihi salam, wato wadda yustadallu biha ala jawazi as-saga'ir alal anbiya, shine ma'anar wannan kissar Adam da ake kafa dalili da ita akan halaccin aikata kaba'ira ga annabawa. Wa qauluhu ta'ala fa akala minha, faɗan maɗaukakin sarki suka ci daga itaciyar, ba da qaulihi wala taqraba hazihi shajarata, kar ku kusanci wannan itaciya, fa takuna minaz zalimin, sai ku zama daga cikin azzalimai. Wannan an kafa dalili da ita ne akan wannan, to shine alkali zai warware.
وقوله ألم أنهاكما عن تلكم الشجرة.
Da faɗarsa da ya ce alam an hakuma an tilkuma shajara, ban hana ku wannan itaciyar ba.
وتسريحه
An ce ita ce karun inabi ko kuma tin, an ayyana ta.
وتسريحه تعالى عليه بالمعصية بقوله تعالى وأسى آدم ربه فغوى.
Shine tasrihu, kururutawa da Allah ya fito ɓaro-ɓaro bil ma'asiyati, ya faɗi kalmar ma'asiya a faɗarsa maɗaukakin sarki wa asa Adamu rabbahu fagawa. To wannan kalmar asa ɗin da Allah ya faɗa shi ma sun kafa dalili da ita.
أي جهل وقيل أهدى.
Shine ma'ana gawa ɗin shine jahila, wato ya jahilci abu ko kuma aka da'a ya kuskure.
فإن الله تعالى قد أخبر بأزره بقوله ولقد أهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Fa inna Allah ta'ala qad akhbara bi uzrihi, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ba da labarin uzuri da hanzari na Adamu bi qaulihi, da faɗarsa maɗaukaki, wa laqad ahidna ila adama, mun yi alƙawari da Adamu min qablu, tun kafin wannan lokacin, fanasiya, sai ya manta, walam najid lahu azma, ba mu sami kasadi a tare da shi na aikata laifi ba, shine azma.
قال ابن زيد نسي عداوة إبليس له.
Shine ma'anar nasiya din, ba wai abin adawata iblisa, gabar iblis gare shi ita ya manta, da Allah ya ce da shi inna haza aduwwul laka wa li zawjika, to sai ya manta wannan. Amma manta wadda yi saboda nagari bai san da mugu ba ne, duk zai bayanin wannan.
وما عهد الله إليه من ذلك بقوله.
Da abin da Allah madaukin sarki ya alkawari da shi da faɗarsa.
إن هذا عدو لك ولزوجك.
Yana cewa wannan magaucinka ne ko magaucin mai ɗakinka ne, shine iblis ɗin.
الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
قيل نسي ذلك.
Sai ka ce ya manta wannan.
نعم، بما أظهر لهما.
Domin abin da ya bayyana gare su shi iblis ɗin.
وقال ابن عباس.
Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce
إنما سمي الإنسان إنسانا
An ambaci mutum mutum
لأنه أهد إليه فنسي.
domin an yi alkawari da shi sai ya manta.
وقيل لم يقصد المخالفة استحلالا لها.
Laha. Aka ce lam ya qasidul mukhalafata, bai nufi wannan cin itaciyar wa istihlalan laha, domin halatta ta cewa ai halakce a gurinsa ici, ba haka yi ba.
ولكنهما اغترا بحلف إبليس لهما.
Sai dai cewa su an yaudare su bi halafi iblis lahuma, domin rantsuwar da iblis ya musu. Shine farkon rashin mutunci da aka fara a alam. Farkon rashin mutunci a alam gaba ɗaya shine rantsuwar ƙarya da iblis yayi. Qasamahuma inni lakum laminan nasihin. To na gari bai san da mugu ba. Duk tun da suke taɓa tsammanin wani makaluki zai rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. Yana yi kawai sai suka yadda.
Inni lakuma laminan nasihin.
Shine rantsuwar da yake ne lakum laminan nasihin, ina daga cikin mai sai ku nasiha.
Tawahhama anna ahadan la yahlifu billahi ha'ifa.
Anisa. Wato suka zaci cewa ba wani mutum anna ahadan ba ɗaya ya anna ahadan la yahlifu billahi hanisa, ba wani mutum ɗaya da zai ko halitta ɗaya za ta rantsuwa da Allah akan saɓani. Ba su taɓa tsammanin haka ba.
وقد روي عذر آدم بمثل هذا في بعض الآثار.
An rawaito uzurin Adamu da kwatankwacin wannan a cikin ba'arul asar, wato sashen labarai ko kuma sashen hadisai da maganganu da aka yi.
وقال ابن جبير خلف بالله لهما حتى غرهما.
Ibn Jubairin ya ce halafa billahi lahuma, ya rantsuwa da Allah gare su hatta garrahuma, har ya yaudare su.
والمؤمن يخدع.
Shi mumini ana yaudararsa.
وقد قيل نسي ولم ينوي المخالفة.
Mantawa bai nufin saɓawa Allah ba. Ita ko mantuwan an yi ta ba a kawo mutum da ita dama.
فلذلك قال ولم نجد له أزما.
Shi sa Allah madaukin ce lam najillahu azma qasadan lil mukhalafa.
أي قصدا نعم.
Ba a same shi da cewa ya ganganta saɓawa Allah ba, da ganganci ba, alayhi salatu wassalam.
وأكثر المفسرين على أن الأزم هنا الحزم والصبر.
Mafi yawan masu tafsiri sun tafi akan cewa al'azmu huna abinda ake nufi shine alhazm, shine ɗaukar matsayi, wasabar da yin haƙuri. Annabi alaihi salam hazim, wato sauka ɗaukar matsayi, duk abin da ya zo take zai ɗau matsayi a kansa, ko da ba taɓa samun sako-sako tare da shi ba alaihi salam.
وقيل كان عند أكله سكران.
Wata wadda aka ce Wacce aka ce inda akalihi sakaran, ko lokacin da ya ce itaciyar yana cikin maye, haza fihi da'afun, wannan magana ce rarrauna, domin aljanna ba a maye, duk yadda aka sha da abin da aka ci aljanna ba maye.
وهذا فيه ضعف. لأن الله تعالى وصف خمر الجنة أنها لا تسكر.
Domin Allah maɗaukin sarki ya siffanta giya aljanna ana halatu skiru, ba ta bugarwa.
فإذا كان ناسيا لم تكن معصية.
Idan kuma mantuwa ce to bai zama sako ba.
Ƙwarai ko an tajawaza an ummati ko?
Ya?
Cewa ne ƙwarai ko nace tajawaza an ummati.
Eh, alkaɗa wanda siya ne ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Wa kazalika in kana mulabbasan alaihi galidan.
Eh, in ya zama mulabbisan alaihi ko mulabbasan alaihi, in ya za an masa dodorudo, aka yi Ibrahim haka yi masa dodorudo irfa masa galidan, wato ya bisa galadi ya ɗauka gaske ne ya bi, shi ma ba za a yi masa komai ba, ba laifi ba ne.
إذا الاتفاق على خروج الناس والساهي عن حكم التكاليف.
Domin akwai ittifaƙin malaman musulunci gaba ɗaya akan fitar da mai mantuwa da mai rafkanuwa a cikin hukuncin takalifi. Hukuncin takalifi baya kan wanda ya manta ko kuma ya rafkanuwa, ba za a sa shi a ciki ba. In mutum ya manta bai sallah ba, Baya cikin wanda suka bar sallah. Lokacin da ya tuna kawai sai ya yi. In ya gafala ya ɗauka ya yi sai ta bayyana bai yi ba, shi ma baya ciki.
وقال الشيخ أبو بكر بن فوركي وغيره إنه يمكن أن يكون ذلك قبل النبوة.
Kala Sheka Abubakar bin Furaki da waninsa suka ce zai yiwu a ce haka ta afku ne kafin annabta.
ودليل ذلك قوله: وأسى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Da ya cire su gaba ɗaya, babu a wannan nuskar.
فذكر أن الاجتباء والهداية كان بعد الإسيان.
Zakara annal ijtiba'a, ya ambaci cewa zaɓe, wal hidayata da shiriya, shi da kana ba'adal isyan, ya kasance bayan wannan cin itaciyar ne.
وقيل بل أكلها متأولا وهو لا يعلم أنها الشجرة التي نهي عنها.
Wata faɗa aka ce akalha muta'awwilan, ya ci ne yana mai ijtihadi, shine muta'awwil, mai ijtihadi. Wa huwa la ya'lamu annaha shajaratu allati nuhiya anha, bai san cewa ita ce itace da aka hana shi ci ba. Yana ya rufe masa talbisi, ya ce ai ka ci ba wacan bace.
لأنه تأول نهي الله عن شجرة محسوسة لا على الجنس.
Yawa cewa ya yi ijtihadi ne akan cewa hanin na Ubangiji akan wato ita ce takaitacciya ko tantantacciya da aka ware, la alal jinsi, ba akan jinsin duk itatuwan ba.
ولهذا قيل إنما كانت التوبة من ترك التحفظ لا من المخالفة.
Don haka aka ce yawa sai aka ce inna ma kanat taubatu min tarki tahaffuzi, wannan tuban ya zo ne daga barin wato taka tsantsan, ke tahaffuz, taka tsantsan cewa duk abin da aka faɗa din duk sai ka dinga gudun kowace wani kana wato kaffa kaffa, wai wannan ne bai yi ba, ba mukhalafa yi ba, laminar mukhalafa.
وقيل تأول أن الله لم ينهه عنها نهي تحريم.
Na haita harimin. Wata faɗa aka ce ta awwala ya ijtihadi akan cewa Ubangiji madaukin sarki lam yanhahu anha na haita harimin, bai hana shi ce ba hani na haramci, ya ɗauka na hayu tanzihin ne kawai.
فإن قيل فعلى كل حال فقد قال الله تعالى: وأسى آدم ربه فغوى.
In aka ce duk abu sa haka ɗin, ala kulli hali Allah madaukin sarki ai ya ce asa Adam wa rabbahu fagawa.
وقال فتاب عليه وهدى.
Ya kuma ya ce tabu alaihi wahada.
وقوله في حديث الشفاعة.
Da kuma faɗarsa a cikin hadisin ceto ranar tashin alƙiyama,
نعم، ويذكر ذنبه.
zai ambaci zunubinsa.
وإني نهيت عن أكل الشجرة فأسيت.
Ni an hana ni cin wannan itaciya sai kuma na saba.
فسيأتي الجواب عنه.
Wato amsa akan wannan za ta zo nan gaba.
وعن
Wansur tashwiq kenan.
أشباهه مجملة.
Da kuma kwatankwacinsa irin su mujmalan a jumlace.
آخر الفصل إن شاء الله.
A ƙarshen fasalin in Allah ya so zai ba da ansar wannan.
وأما قصة يونس فقد مضى الكلام على بعضها آنفا.
Alaihi salam. Amma kisar Annabi Yunus alaihi salamu zance ya gabata a bisa sashen ta ɗazu.
وليس في قصة يونس نص على ذنب.
A kisar Annabi Yunus alaihi salam babu nassi da ya faɗi zunubi.
وإنما فيها أبقى وذهب مغاضبا.
Abinda aka faɗa a ciki a baka da kuma zahaban mugadiban su kenan a cikin da.
وقد تكلمنا عليه.
Yace mun yi magana a kansa can.
وقيل إنما نقم الله عليه خروجه عن قومه فارا من نزول العذاب.
Aka ce inna ma naqama Allahu alaihi, Allah ya yi masa intiƙami, ya kama shi ne a bisa fitarsa an ƙaumihi daga mutanensa faran min nuzulil azabi, domin gudun saukar azaba kar ta sauka ya tafi, shi ya fita daga cikinsu.
نعم. ولما وعدهم العذاب ثم عفى الله عنه قال نعم.
Wata ya ce faɗa aka ce ballan ma wa adahumul azaba, yayin da ya musu alƙawarin azaba za ta same su, summa afallahu anhum, sai Allah ya yi musu afuwa. An ce lokacin da ya ce azaba za ta sauka sai ya fita daga garin. Dama da annaba alaihi suka za su faɗa wa mutanensu azaba za ta sauka lokaci kaza, sai su fita. In za su fita sai sun ce nasatu lakum, na gama muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihina, sai ya fita. To azaba za ta sauka. To shi annabi Yunus alaihi da ya faɗa musu ya fita, sai sarkin garin ya ce to a haɗu tare, ya nemo toka ya zuba, jama'a suka zuba, suka fita suna ya hayu ya qayyumu, ya hayu ya qayyumu, ina Yunus mun tuba. Azaba ta taho kamar hadiri, sai Allah ya janye ta. Annabi Yunus alaihi da ya ga wannan sai ce to za su tuhume ni da ce na faɗa ba ta cika ba, gara in fita. Wannan shi sa ya fita. Shi bai san tuba suka yi ba, Allah ya amsa tubansu ya janye azabar.
قال والله لا ألقاهم بوجه كذاب أبدا.
Ya ce na rantse da Allah ba zan haɗu da su da fuskan makareci ba har abada. In haɗu da su su gani na faɗa kuma abu bai faru ba, sai ya fita.
وقيل بل كانوا يقتلون من كذب فخاف ذلك.
Da wata faɗa aka ce suna kashe wani da ya ƙarya, sai ji tsoron wannan.
وقيل رؤوف عن حمل آباء الرسالة.
Wata faɗa aka ce kuma ya yi rauni ne wajen ɗaukan nauye-nauyen manzancin.
وقد تقدم الكلام أنه لم يكذبهم.
Zance ya gabata cewa shi bai musu ƙarya ba.
وهذا كله ليس فيه نص على معصية إلا على قول مرغوب عنه.
Wa haza kulluhu, wannan duk baki ɗayansu da aka faɗa, laisa fihi nassun ala ma'asiya, babu wani nassi da ya magana akan sabawa Allah, illa ala qaulin marghubin anhu, sai dai magana da take marghubin anhu, wato a bar watsarwa wadda ake ki. Saboda ita kalmar ragiba abin da yake fassara ta harful jarri, da ce marghubun fihi wanda ake ƙauna, marghubun abun watsarwa, anhu, ragiba an da kuma ragiba fi. Maganar da ta ce fa akan sabo ne, to a bar watsarwa ce, ba wata ake yarda da ita ba ce. Man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Amma ragibtu fihi, kaga ina ƙauna kin, amma ragibtu anhu ina ki. Bismillah ka qaulun margubun anhu.
وقوله أبك إلى الفلك المشحون.
Faɗar madaukin sarki a baka ilal fulkil mashhun.
قال المفسرون تباعد
Masu fassara suka ce taba'ada, wato yayi nisa.
وأما قوله إني كنت من الظالمين.
Amma faɗarsa da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina.
فالظلم وضع الشيء في غير موضعه.
Ya ce zulmu ɗin da ake nufi shine wad'u shay'i fi ghairi mahallihi, sanya abu a ba mahallinsa ba.
وهذا اعتراف منه عند بعضهم بذنبه.
Wannan itirafi ne, wato ikirari ne daga gare shi inda ba a wajen waɗansu malamai ya yi itirafi bi zambihi, wato da zunubinsa.
فإما أن يكون لخروجه عن قومه بغير إذن ربه أو لضعفه أما حمله أو لدعاء بالعذاب على قومه.
Amma imma an yakuna li khurujihi an qaumihi bi ghairi izni rabbih, ko ya kasance fitarsa daga al'ummarsa da ba tare da izinin ubangijinsa ba, aw li da'afihi amma hummilahu, ko kuma rauninsa wajen abin da aka ɗora masa na annabta, aw li du'aihi bil azabi ala qaumihi, ko kuma addu'ar da yi ta azaba za ta saukan musu ko wata sauka ba.
وقد دعا نوح بهلاك قومه فلم يؤاخذ.
Annabi Nuhu alaihi salamu yayi addu'a bi halaki qaumi da halakar al'ummarsa, falam yu'akhas, amma ba a kama shi akai ba.
وقال الواسطي في معناه نزهه ربه.
نزهه ربه عن الظلم وأضاف الظلم إلى نفسه اعترافا واستحقاقا.
Wasiɗi ya ce fa ma'anarsa na zaha rabbahu an zulmi, shi ya tsarkake ubangijinsa ne ga biran yin zalunci. Wa adafa zulma ila nafsihi, sai ya danganta zaluncin ga kansa ya itirafan, domin ikirari, wasu hiƙaƙan da kuma cancanta cewa ɗan halitta za a iya samun haka gare shi. Sai ya ce inni kuntu minaz zalimina, saboda ya tsarkake ubangiji, Allah baya zalunci.
ومثل هذا قول آدم وحواء ربنا ظلمنا أنفسنا.
Da kwatankwacin wannan faɗar annabi Adamu alaihi da matarsa Hauwa, rabbana zalamna anfusana, su ma sun danganta zaluncin ga kawunan su ne domin tsarkake Allah subhanahu wata'ala.
إذ كان السبب في وضعهما في غير الموضع الذي أنزل فيه.
Domin su ne sanadi wajen sa su ba a cikin mauru'in da aka saukar da su a asali ba, su suka sa suka fita daga aljannar. Abin da suka shi ya jawo da aka suka danganta zaluncin ga kansu, ba danganta shi ga Allah ba.
نعم، وإخراجهما من الجنة وإنزالهما إلى الأرض.
Da kuma fitar da su daga aljanna da kuma saukar da su doron ƙasa, su ne dalilin yin wannan, da aka suka danganta zaluncin ga kansu.
وأما
Shine wannan nake jin Ibn Hajar yana magana akan hubbul waɗani, ya ce minal imani, sai ce ba waɗannan da ake ne ba ƙasa irin wannan ba, waɗannan shi ta ce aljanna wadda Adamu iraye a ciki aka fidda shi, duk ɗansa yana so ya koma ciki, shine hubbul waɗani minal iman. Muna ta ƙoƙari duk abin da za ka yi ka zama ka koma wannan gidan da baban mutum ya fito. Kuma ana son mutum ya hattara cewa ya shiga ya fidda babanmu, to ya hana mu shiga ya fi masa sauƙi. Shiga ya fito da shi, mu 'ya'yansa ya hana mu shiga ya fi sauƙi gurinsa. Saboda ka dole sai mun yi hattara. Allah ya kiyaye mu daga sharrinsa.
وأما قصة داود عليه السلام فلا تجيب أن يلتفت إلى ما سطره فيه الأخباريون عن أهل الكتاب الذين بدلوا وغيروا. نعم.
Wato amma qissatu Dawuda alaihi salam, amma qissar annabi Dawuda alaihi salam, fala yajibu an yultafata, bai halatta bai wajaba ba wato a waiwaya ila ma sadarahu fihi al-akhbariyun, akan abin da malaman tarihi da ba da labari suka rubuta an ahlul kitabi, daga ahlul kitabi allazina baddalu wa gayyaru, wanda suka sauya zancen ubangiji suka yi tagayiri akan abin da Allah ya rubuta. Wani qalahu ba'dul mufassirina, shashen malaman tafsiri kuma suka ciro shi. To wannan bai kamata ma a waiwaya shi ba.
ولن ينص الله على شيء من ذلك.
Allah madaukakin sarki bai nasanta wani abu daga cikin wannan ba.
ولا ورد في حديث صحيح.
Kuma bai zo a cikin hadisi ingantacce ba.
والذي نص الله عليه قوله.
Wanda ubangiji madaukakin sarki ya nasanta shine faɗarsa.
وظن داود أن ما فتناه.
Ya zanna Dawuda annan mafatan nau, shine abin da Allah ya faɗa.
إلى قوله وحسن مآب.
Zuwa faɗarsa madaukakin sarki wa hasana mu'ab.
وقوله فيه أواب.
Faɗarsa a cikin sa ya ce awwabun.
فمعنى فتناه أخبرناه.
Eh, fa ana fatannahu wa iktabarnahu, wato mun jarraba shi.
وأواب.
Wa awwabu.
قال قتادة مطيع.
Wa ta ya ce ma'anarsa mudi'un, mai biyayya.
وهذا التفسير أولى.
Wannan fassara ita ce mafificiya.
قال ابن عباس وابن مسعود.
Ibn Abbas da Ibn Mas'ud radiyallahu anhum suka ce:
ما زاد داود على أن قال لرجل انزل لي عن امرأتك واكفليها فآتبه الله على ذلك.
To Dauda alaihi salam bai ƙara ba a ila an qala lirrajuli, akan ya ce da mutum inzilli an imra'atika wa kafilniha.
Wato an ce wai wannan ya faɗa ya karma ƙyale masa matarsa.
ونبه عليه وأنكر عليه شغله بالدنيا.
Wato ba atabahu Allahu ala zalika, Allah ya zarge shi akan wannan, wa nabahu alaihi, ya faɗakar da shi, wa ankara alaihi shugulahu lid duniya, ya kuma musanta masa ya inkarin shagalarsa da duniya.
وهذا الذي ينبغي أن يؤول عليه من أمره.
Wannan shine abin da ya kamata a dogara da shi a cikin al'amarin Annabi Adamu alaihi salam.
وقيل هدبها على خطبته.
Wata faɗa aka ce ya nemi aurenta ne akan neman auren wancan.
وقيل بل أحب بقلبه أن يستشهد.
Wata faɗa aka ce ya so a zuciyarsa ne a ce mijin wancan matan ya shahada a gurin yaƙi, shi kuma ya aure ta.
وحكى السمرقندي أن ذنبه الذي استغفر منه قوله لأحد الحسمين لقد ظلمك.
Yawa, Samarkandi ya hakaito cewa anna zambahu allazi staghfara minhu, wannan zambin da aka ce ya nemi gafara shine qauluhu li ahadil khasamaini, wato faɗarsa da yayi da ɗayan maƙaraya guda biyu, ya ce laqad zalamaka, ya zalunce ka. Shi ya ce inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na ajatan wali na ajatan wahida, yana da awaki guda 99, ni ina da ɗaya. Ya kalallamce ni, ya hana ni magana, ya ce sai in ɗau ɗaya ta in bashi zama da 100, ni kuma zama ba da ko ɗaya. Yana yin haka sai Annabi Adamu alaihi, Annabi Nuhu Dauda alaihi ce laqad zalamaka, ai ya zalunce ka, ba tare da ya ji ta ɗaya ba. Idza jalasa ilaikal khasamani, haka Annabi alaihi salam yake faɗa wa ɗayan sahabbai da ya aike shi, fala taqdi bainahuma hatta tasma min al-akhar, kar ka yanke hukunci sai ka ji ta bakin ɗaya, domin doki ɗaya a fage gudu ne da shi. Annabi Dauda alaihi salam bai saurari ɗayan ba, yana jin ta ɗayan kawai sai ce laqad zalamaka. To wannan shi ake kira hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina.
فظلمه بقول حسمه.
Sai ya ɗora masa zalunci da faɗar abokin ƙararsa. Shi ya faɗi nasa bai ji ta ɗayan ba, kawai sai ya ɗora masa zalunci. To wannan a kansa Annabi Adamu alaihi salamu kharra raki'an wa anaba fagafarna lahu zalik. An ce daidai lokacin da rana ta yi zawali ne abin ya auku. Barin malamai suka ce wannan sallar da i daidai lokacin ita aka sa mana da adadinta da lokacin ita muke sallah azhar kullum. Wannan faɗuwar da iya wannan ita ce duk lokacin da aka zo sujada Qur'ani abin da ake faɗa, rabbana Allahumma taqabbal haminna kama taqabbalta min abdika Dawuda alaihi salam. Kana ɗora goshin kaka taqabbal haminna kama taqabbalta min abdika Dawuda alaihi salam.
نعم. وقيل بل لما خشي على نفسه وظن من الفتنة بما بسط له من الملك والدنيا.
Yace wakila wata faɗa aka ce balle ma khashiya ala nafsihi, yayin da saboda abin da ya ji tsoro ga kansa, wa an zanna min alfitinati, ya zata cewa yana daga cikin fitina, bi ma busida lahu min mulki, daga cikin abin da aka shimfiɗa masa na mulki da duniya kuma sai dinga jin tsoron wannan, sai nemi tsari gurin Allah, ya nemi gafara.
نعم. ولنفي ما أضيف في الأخبار إلى داود ذهب أحمد بن نصر وأبو تمام وغيرهما من المحققين.
Zuwa sha kore ma udifa fil akhbari ila Dauda, kore abin da aka danganta wa Annabi Dauda alaihi salamu a cikin labarai da aka bayar. Zahaba Ahmad ibn Nasr wa Abu Tammam wa ghayruhuma min al muhaqqiqin. Ahmad ibn Nasr da Abu Tammam da wani su daga cikin muhaqqiquna sun tafi zuwa kore wannan ca gaba ɗaya babu. Dama yana daga cikin abin da Yahudawa suka tsara na wannan abin da suka ce Annabi Dauda alaihi salam ya shi ya faɗa, ya ce ba'adul mufassirin sun ɗauki wannan, amma Yahudu allazina badalu wa gayyaru su suka shirya wannan.
Haka suka yi Annabi Sulaimanu alayhi salam, shi ma da suke cewa Annabi Sulaimanu alayhi salam ya gina gida mai ɗaki 1000, kuma in dare ko fitila ba a kunnawa. Suka suka yi da cewa ya ɗebe kuɗin baitul mali ya almubazzaranci da su, amma a zahiri mutane ba su gane haka suke nufi ba, sai nuqadu su ne suka gane cewa haka ake nufi.
قال الداودي ليس في قصة داود وأوريا خبر
Ya subutu. Ya ce Dawudi ya ce laisa fi qissati Dawuda wa Uriya khabarin yasbutu, babu a cikin kissar Annabi Dauda da Uriya wani labari da yake tabbata, babu. Tunda Uriya din ana daga cikin manyan, shine daga shugaban yaƙi nasa. Wannan Yahuda suka tsara wannan kissar, suka kera ta, suka dora Annabi Dauda alaihi salam, ce wannan labarin babu shi.
Wala yuzannu bi nabiyyin muhabbatu qatl muslimin.
Sai ba za a zatar wa annabi ba sam kashe musulmi, wato annabi ne ya dinga son wani imutu dan ya auri matar wancan, ce ba annabi ba za a taɓa masa zato akan wannan ba. Yahuda ne suka kera wannan suka faɗa.
Wakila innal hasamain allazaini ihtasama ilaihi rajulani fi nitaji ganamin ala zahir al-ayat.
Aka ce innal hasamain allazaini iktasama ilaihi, wannan makarayan guda biyu da suka kai ƙara gabansa, rajulani fi nitaji ganamin, mutane ne a cikin harkar haihuwar dabbobi, ala zahiril aya, a bisa zahirin ayar su suka yi wannan. Ina gaba, ina ga a tsaya haka ko? Saboda za a shiga wani zancen kuma zai faɗi. Qissatu Yusuf alayhi salam wa ikhwatihi.
Sai a tsaya.
A tsaya haka ko? To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Sai a tsaya nan?
Akwai ƙasa kaɗan.
To.
Inda zai fara fassara sai mu Na.
To shikenan.
Yace wa amma qissatu Yusuf wa ihwatihi falaysa ala Yusuf minha ta'aqubun.
Ya amma qissatu Yusuf alaihi salam wa ikhwatihi, kisa annabi Yusuf alaihi salam da ƴan uwansa, falaysa ala Yusuf fiha ta'aqubun, babu wani kwarkwara ga annabi Yusuf alaihi salam cewa wani abu yi ba mai kyau ba.
Wa amma ikhwatuhu falam tasbut nubuwatuhum.
Amma ƴan uwansa annabtarsu ba ta tabbata ba, su ba ce annabawa ba ne.
Fa yalzamu al-kalamu ala af'alihim.
Eh, ko balle a ce wata magana ta tsaya akan ayyukansu.
Wa zikrul asbadi wa adduhum fil qur'ani inda zikril anbiya'i.
Eh, da kuma wa zikrul asbadi, da kuma ambatan asbadi wato jikoki, wa adduhum fil qur'ani, da kuma wato adadin sa cikin alqur'ani inda zikiri da anbiya, wato kididdiga su alqur'ani yayin ambatan annabawa. In Allah ya faɗa annaba sai ce wal asbad, wal asbad, sai ba sa cikin annabawa. Shi kalma asbad din a wajen malaman fiqhul lugha wato kalma ce ta Banu Isra'il. Su a Hebrew asbad ake cewa asbad. A kuma wajen Larabawa su ba asbad ake amfani da su ba, su ahafadu ake cewa ahafadu. Asbad Banu Isra'ila jikokin annaba ne aka ake kiransu. Saboda haka ko da Qur'ani ya ambace su yayin ambatan annabawa ba a nufin su ma annabawan ne.
Qala al-mufassiruna,
Masu fassara suka ce
yuridu man nubbi'a min abna'il asbadi,
yana nufin wannan bi amin abna'il asbad, wanda aka ba wa annabta daga cikin 'ya'yan asbad jikoki din. Saboda duk annaban da Qur'ani ya faɗa kaɗan ne wanda ba 'ya'yan Annabi Ibrahim ba alaihi salam, duk jikokinsa ne. Eh, abul anbiya.
وقد قيل أنهم كانوا حين فعلوا بيوسف ما فعلوه صغار الأسنان.
Wata faɗa aka ce kanu hina fa'alu bi Yusufa ma fa'aluhu, yana suka aikata abin da suka yi wa Annabi Yusufu sigaral asnan, lokacin suna da ƙarancin shekaru ne, ba su kai lokacin da za a ba su daraja annabta ba.
ولهذا لم يميزوا يوسف حين اجتمعوا به.
Shi yasa ba su iya gane Annabi Yusuf alaihi salamu ba lokacin da suka haɗu da shi suna ƙanana. Shine dalilin da alƙali ya faɗa, domin wa dakalu ala Yusufa fa'arafahum wa hum lahu munkiruna. Shi sai gane su amma su ba su gane shi ba. Shi ce wannan dalilin suna ƙanana suka aikata aikin.
ولهذا قالوا أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Narta'i wa nal'ab. Shi haka suka ce Eh, sai wasa suka ce arsilhu ma'ana gadan, bar mana shi ba mu tafi, narta wa nal'ab, mai kiwo ko mai wasa.
نرتع ونلعب.
Ka gani, narta wa nal'ab, in muka yi kiwo muke sai ko mu saki mai tsalle tsalle ai ta wasanni. To a garin wannan ne aka ce sai kura ta kama shi kuma. To dai ya kafa dalili akan cewa suna ƙanana abubuwan suka faru.
وإن ثبت لهم نبوة فبعد هذا.
In kuma annabta ta tabbata gare su to bayan wannan lokacin ne.
Wallahu a'lam.
Wallahu alam. Alhamdulillah.
Dauda alayhi salatu wassalam. To aka rauka lawa shi kenan in ka faɗa ba wata addu'a da za ka iya yi kenan bayan ka faɗi wannan.
Ai so kake a karɓi sujadar da kai, abin da ka roƙa kenan, ka karɓi wannan sujadar kamar yadda ka karɓi ta Annabi Dawuda alayhi salam. Ya ce kharra raki'an wa anaba fa gafarna lahu zalik. Shi an tabbatar ta santa karbu. To in kai sujada ta ƙurta sujadar Qur'ani sai taqabbal hamin ne, na roƙe ka karɓa kama taqabbalta hamin abdika Dauda alaihi salam, kamar da ya karɓi bawanka Dauda alaihi salam. Yi abin da zaka yi, so kake ta karɓa ai. In ta karɓi shi kenan mutum ya ci riba.
Karɓar ta biyu, maganar giya ta aljanna. Mala ya ce ba ta sa maye. To akwai wani kyau take ƙara wa mutum ne ko da abin yake?
To ai Ubangiji ambace ta ba, akwai giya wacce ba ta sa maye, ba ta jandalar da mutum, ba ta taɓa hankali, ba ta sa ciwon kai. Kayan gidan aljanna daban ike. In an faɗa sai dai kawai inda ƙwaƙwalwa za ta ɗauka, amma wancan abun ba zai suranci ba. Akwai giya, akwai madara, akwai zuma, akwai ruwa. Ruwan ma Allah ce gairu asin, gairu asin, ba wani abu da ya canja na ruwa. Eh, shine.
Karaukan ta uku.
Sai dai Annabi alaihi ce wanda ya shata a nan giya in dai ba tuwa ba zai sha waccan ba, sai dai in tuba yayi. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyashe mu. Akar makalla ta uku ta ƙarshe shine mala yana bayanin cewar farkon ɗan adam rashin mutuncin da ya shine da shi Iblis ya rantsuwa. Na cewa daga mata mala a wannan zamani namu sai ya kasance mutum yana ya rantse maka da Allah amma yaudara zai yi. Me malam zai ce akan wannan?
To ai sai ne farkon rashin mutunci da aka fara a alam shine wanda Iblis din yayi. Iblis ne ya yi rantsuwa da Allah akan ƙarya. Duk wanda yayi wannan yayi koyi da Iblis. Ai mugun abu ne, ba shi da alheri, ba shi da alheri. Kuma da yawa isoshi na Ƙur'ani suna koya mana rayuwar duniya. Ai rashin alheri da aka fara yi a alam shine abin da Iblis ya yi wa Allah, tun da Allah yake ba taɓa saba masa ba. Amma da aka ce da Iblis da mala'iku su jira ga Adam, duk suka Iblis ce ba zai ba. Shi ita ne awwalu ma'asiya. Akwai abun tsoro a ciki. Tsorata ya dinga hujjatayya da Allah, yana ta tambayarsa don me kai kaza, me isa kai kaza, me isa kai kaza, me isa kai kaza. Allah ya bashi amsa. A ƙarshe dai sai ce yana son a ƙyale shi, a ɗa masa sauraro, a ɗaga masa ƙafa har tashin kiyama. Sai Allah ce innaka minal munzarina, an maka. Yana jin haka sai ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina, inda ƴaƴan Adamu ne dan shi kamun wannan, Duk sai na mai da su iri na a gurinka. Yaman da ne makan haka duk za su yi ma. Shi yasa ya ɗaura ɗamara ce Allah ce to duk wanda ya bi ka da kai da shi zan haɗa ku a wuta. Saboda haka dukkanin yanzu a bakin almakashi muke. Iblis ba da wasa ya rantse ba, Allah ma ba da wasa ya rantse ba, wanda duk ya shiga almakashin ya shiga uku. Mu yanzu mu ne a cikin haɗari. Maganinsa kowa ya shiga taitayinsa mu kiyaye kanmu, amma duk wanda Iblis abin da Allah Iblis haka zai masa. Allah ya kiyaye mu. Rantsa-rantsa da mutane suke akan harkar duniya ce, ita ko duniya matsalar ta bici. Ko ta saki mutum yana nan a cikinta an daina yi da shi a wofi, kuma ya tsara mata sanda a banza, ko kuma ana cikin yi da shi ɗin a fita shi kawai a fita da gawarsa shi kenan, duniya ta ci gaba abinta. In kuɗi ne sai ran da ya mutu ma za a sake ƙera sababbi, wani samfurin motar lokacin a fito da shi, wani samfurin ɗinki da ƙere-ƙere, duk sai daga ba za a fito shi kenan.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya saka ma da alkhairi.
Akwai wani da ya dinga faman cewa shi ba abin da yake ƙi a duniya irin ya mutu a je abin da shi duniya a ci gaba da harka. Kullum addu'a sa Allah sa duk ran da zai mutu Allah ya kare kiyama duk duniya kuwa ya tashi. Da Allah ya tashi karɓar ransa sai karɓar ransa ranar babbar sallah ba an yanka raguna a gidansu. Yanda ko soya da nama ba za a fasa ba. Haka sharrinta yake. Mugun gari. Wannan dai ya sare mata sanda ya shirme. Babu za a fasa komai ba. Shine.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara maka, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara ma buɗi. To algatu malam, wato gashi shaidan shi ya fito da uban mu Annabi Adamu daga cikin aljanna. To Ubangiji kana ce mana cewa to mafi sauƙi mu ya hana mu shigarta shi ya fi sauƙi. To algatu malam, ta wace fuskoki zai hana mu shigar aljanna?
Ai ba su zaka tambaya ba.
Na'am. Algafata malam.
Ba su zaka tambaya. Ta fuskoki ai ba maganar fuskoki ake nema ba.
Algafata malam. Na'am.
Maganar mu kalli abin da Allah ya mana a cewa inna wa'adallahi haqqun.
Na'am.
Wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur.
Na'am. Allah ya gafarta mala.
Shikenan. Mu yadda Allah gaskiya ne, abin da ya ko annaba su gaskiya ne.
Allah ya gafarta mala. Allahu akbar.
Kar mu kuskura Iblis ya zo da wani abu ko duniya ta zo mu ajiye mu karɓi nasu.
Allahu akbar.
Shikenan mu fitar mu.
Allahu akbar.
Ma aka ce za a dinga neman yawan hanyoyi ba su da iyaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba su da iyaka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Batun da an gaya mana
Na'am.
inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa.
Na'am.
Magauci ne, ku riƙe shi magauci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan an gama da mu.
Na'am.
Mu riƙe shi magauci, duk abin da ya zo daga gabansa to sharri ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar a yadda a bi shi.
Allah ya saka da alheri.
Sannan abin da yake ba shi nasara shine ƙarancin zikiri.
Na'am. Na'am.
Da mutum ya dinga ambatan Allah kuma Allah yana zuciyarsa akwai muraƙaba, to shi ɗin dinga narkewa, zai dinga motsewa.
Na'am. Na'am.
Amma mutum ya shagala to zai ga maganinsa.
Na'am. Na'am. Allah kiyaye mu.
Wa kana shaytanu lil insani khazula.
Na'am.
Shi taka zubar yake, zai zama mutum ya zama kan turuwa.
La hawla wala quwwata.
Kullun sharrinsa ga mutum zai masa shigo shigo ba zurfi.
La hawla wala quwwata illa billah.
In yi masa shigo shigo ba zurfi shikenan. Bari in baka kalma ɗaya tak wadda yau kuwa ke takama da ita, amma nasihar Iblis wadda iya wa Adamu alaihi salam ya yaudare su, ita yake wa mutane yau.
Allah gafarta mala. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na'am.
Duk wanda ka ce ya tsaya ba Allah sai ce shi ba shi da wannan imanin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan nasiha Iblis ce mummuna, zai tara mutane a wuta da ita sosai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Idan ka zo ka nemi su jagora, ka tsaya akan abu, sai su dinga cewa ai su ba su da imani irin naka.
Na'am.
Wannan shigo shigo ba zurban Iblis ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamata yi su dinga ƙoƙari su ce sai sun fika.
Na'am. Na'am.
Haka ake.
Na'am. Na'am.
Annabi alaihi salamu sahabban sarwanullahi alaihim ba su taɓa cewa annabi alaihi salamu ya irin darajarsa da maɗaukakiyarsa ba za su iya koyi da shi ba, taɓa yi ba.
Na'am. Na'am.
Kullum har ganin nasa suke ƙasa-ƙasa, cewa shi gafarallahu lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhara, dan haka su suke su zarci abin da yake.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai shi ke jallin zamun su alaihi salam.
Allahu akbar. Allah ƙara ma albarka.
Haka ake yi.
Na'am.
Amma su ba Iblis tare da su, shi yasa suke ta ƙoƙari su ga sun zarta nasa sai ya jawo su.
Na'am.
Abinda Nasa zai zama daidai da kowa.
Na'am.
Kamar yin sallah sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli.
Na'am.
Wannan za mu iya.
Na'am.
Da ya zo aikin hajji sai ce ku zo an nima na suka ku.
Allahu akbar.
Amma da ya zo yana somul wisali, azumin sa bizarce, da ya ga sun himmata za sai ce inni lasu ka hayatikum, ni ba irin zubin ku ba ne.
Allahu akbar.
Kar ku yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya hana su, ina abitu dimu ni rabbi wa saqini. Yana kwana uban yana bani madadi na ci da sha. Ba ana nufin Allah na bashi abincin ci da sha ba, da haka ake yi da shi ba azumi yake ba. Da ba irin sa ba ne. Kar wani ya ɗauki fassarar Abitu dimu ni rabbi wa saqini, ɗauka Allah yana bashi abinci da abin sha.
Na'am. Na'am.
In wannan ake yi kaga ba azumi yake ba.
Na'am.
Irin na kowa yake, amma madadi ne na Ubangiji wanda yake masa daga katarninsa, wanda abin ba zai galabaita shi ba shi alaihi Wanda baya samu na madadin to kai irinsa.
Allahu akbar. Na'am.
Amma duk da aka sai ya ƙyale ai samul wisali ila sahar.
Na'am. Na'am.
In za ka iya yanzu, goban ka tashi da azuminka, in magariba ta ba ka sha ruwa ba.
Na'am.
Sai an zo sahur da asuba, to sai ka sha ruwa, kuma ya zama shine shan ruwanka kuma shine sahur ɗinka.
Na'am.
To ka yi sabi zarcen ka iya nan aka tsaye da mu.
Na'am. Allah ƙara ma albarka. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan Shine abin da Iblis yi wa mutanen yau yake halaka su.
Na'am. Allahu
Duk wanda suke ce ba su iya koyi da shi ba, wannan halaka ce.
Allahu akbar.
Yana daga cikin nasihar Iblis wanda yau Annabi Adamu alaihi ya fitar da shi daga aljanna, tana daga cikin wanda zai hana 'ya'yansa shiga aljanna a yau.
Na'am. Na'am. Allah kiyaye.
Wannan sai mun faɗaka akan wannan haɗari ne ba kankani ba.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Ya biya buƙata. Allah ya ƙara ma albarka.
Ana akan Annabi Yunusa
Assalam.
da ya fito daga garinsa, sannan kuma mutanen garin suka nemi yafiyar Allah, Allah ya yafe musu. To dangane da shi annabin Allah ne, to malam mu yanzu bayan Allah managarta aka ga sun yi addu'a ko su yi roƙa mutum wani abu wanda ba daidai ba, to in suka roƙa masa wannan abun mutumin zai iya neman yafiyan nan kuma Allah ya yafe masa, ko ya wani laifi su ce ko ya gani zai iya yafiyar Allah, Allah ya yafe masa, kamar yadda mutanen Annabi Yunusa suka yi.
A sai na fahimci tambayar, har yanzu ban gane ta ba
Abin da nake nufi, bayan Allah yanzu managarta ko wani ya yi laifi su ce to ka gani irin fitina da ake yi, kuma Allah yana karɓar du'a'insu. Shi ne nake tambaya ga kuma Annabi Yunusa shi kuma ya roƙa mutanensa azabar za ta zo, sannan kuma ya fita daga garin suka nemi yafiyar Allah, Allah ya yafe musu. Shi ne nake
To abin da ya ba roƙa musu ya bai.
Ok.
Yawa ka fahimci wani bai roƙa musu ba.
Na'am.
A ƙa'ida idan annabi ya zo da saƙo ya faɗa, ko bar masa tukun. Annabi ya zo da saƙo ya faɗa ya isar, idan jama'a ta ƙi karɓa, in aka kai matsayar da ba komawa baya, to zai gaya musu daga fa wannan azaba ce za ta sauka. In ta sauka shi zai fita. Kalma ɗaya zai na satu lakum walakin la tuhibuna nasihina, sai ya fita. To shi ya gaya musu wannan. Kamar Samudu, Annabi Nusa ayu abin da Salihu alaihi ya ce tamattu fi diyarikum salasata ayyam, kwana uku aka baku, kwana uku tana zuwa kuwa aka zarhu musaya ta kai musu tsawa. Malam yana gaya mana a nan wata ran ya ce almala'ika ne mafi siririyar murya shi ya musu wannan tsawar, suka zama kamar sanan tsohon tsamiya. Amma da mai babban murya aka sa ko alkiyama sai sun ji tsoron tashi. To irinsa ya musu, tunda ya fita da suka ga azaba ta taho kamar hadiri, sai suka akara, sai suka je suka nemi gafara. Shi yasa Allah ke cewa laula kanar qaryatun amanat fa nafa imanuha illa qaum Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi wa matta'anahum ilahi. Suna tuba aka janye. Shi wancan da kake faɗa ka kana maganar mutanen yau ko mutum ya yi wani abu ko ya zalunce shi, haka ne? Ya yi masa wani abu ba daidai bai cuce shi, sai ya masa mummunar addu'a, haka ne? To wannan kuma daban, in ya masa mummunar addu'a hau ne ya faɗa masa. Dan mutumin kirki mafi yawa afuwa yake.
Amma tsautsayi ya faɗa wa mutum, to sai ya ranar sai ya kasa haƙurin. In ya kasa haƙurin ya masa, sai ta faɗa masa. Kaga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, ai kaga yana daga cikin wanda annabi ne da kansa alaihi salam ya ce Allahumma saddid ramyahu wa ajib da'awatahu.
Na.
Allah ka sauta harbinsa kuma karɓi addu'arsa. To kaga addu'arsa roƙaƙƙiya ce. Kamar Al'alawi ibn al-Hadrami wanda na faɗa jiya, wanda aka kashe a ƙarƙashin Abdullahi ibn Jahash. To shi ɗan uwan nasa Al'ala ibn al-Hadrami ya musulunta, yana ga cikin wajabud da'awa.
Na.
In a yanzu ya ce Allah yi ruwa sai ya yi.
Insha Allah.
In akwai masu tahowa ya ce Ubangiji su wane suna baya, in suka zo nan ruwansu ya ƙare ka musu, suna zuwa za a yi ruwa. To Sa'ad yana da cikin irin wannan. In yi harbi sai ya kafa, in ya roƙa sai an bashi. To ran nan wani ya je ƙararsa gurin Sina Umar da aka ce ba daidai yake ba akan shugabanci. Sina Umar ya ce ya naɗa Ammar bin Yasir radiyallahu anhu ma ya je bincike. Aka tafi da shi guri guri, duk masallatai masallatai aka tuba Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu daga kan mukaminsa. Aka kafa kwamitin bincike, duk inda aka je su faɗi alkhairi. Da aka je Banu Absu ne ko Zubiyan, sai wani ya ce in jama'a sun ƙi faɗar gaskiya ni sai na faɗa. Sai ce Sa'ad yana da illa guda uku. Matsoraci ne, baya fita gurin yaƙi, bayan shi ne ya Ƙadisiya ya ƙwace Farisa. Ya ce sannan kuma baya hukunci da adalci, in ya zo rabon duke gwamnati baya ba mu daidaito, baya ba mu da yawa. To a nan hau ya faɗa masa, sai Sa'ad ya ce to tun da ka mun wannan zan maka addu'a uku. To shi kuma ya tashi addu'a sai ya ɗaure mutum, sai ce Allahumma in qama haza riya'an wasu matan, in dai Allah wannan dan neman suna i kuma ƙarya yake, a ɗil umrahu, Allah kai masa tsawon rai. Sai a ɗil umrahu, kai masa tsawon rai, wa shaddid faqarahu, ka kuma haɗa shi da talauci mai kicin, ga tsawon rai ga talauci kicin kicin. Sai ce wa aridhu lil fitani, ka jefa shi a fitina da ba ta da iyaka, kuma ka ta same shi.
Na.
To wannan shine haɗari.
Allah ya
Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu yana cikin goma da aka rabu shi da aljanna. Shi ma wata mace ta zo ta yi masa ƙarya akan gona, ta ce ai gona ta ce kaza kaza. Aka kira shi, Marwan ibn al-Hakam ne gwamna. Sai ce na ƙwace mata gona bayan na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zalunci mutum ɗani ɗaya za a haɗa shi da wannan haƙƙi zuwa ƙasan bakwai a yi mata kwarkwaro a rataya masa wai tashin alkiyama. Sai ce kai aka yi ƙara kuma kai ne shaida, na karɓi shaidarka, domin irinka ba zai ji annabi alaihi salam ya hana abu yi ba.
Na.
Ya ce tashi. Sai ce to in ƙarya ta mun, Allah na roƙe ka gona ta zama kabarinta. Sai ta faɗa cikin wata tsohuwar jawo, dole sai ƙasa aka mayar. To wannan shine hawo. Dan da mutum ya taɓa wani na Allah, in ya kasa haƙurin yi masa addu'a shikenan ya gama. Ta ɓaci. Ta ɓaci. Yara su ba ƙarami ba. Muna makan nan da ana asham ai aka zo kisa annabi Musa alaihi salam. Ba san lokacin da fashe da kuka ba, lokacin da ya ce rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Kasan bala'i ya taho ya fusata. Sai rabbana liyadillu an sabilik, sai ce rabbana damis ala amwalihim. Sai masa magana ta ƙarshe ya ce wa shaddud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alima. Ya gama da shi. Hakan ko ta faru hatta iza adraka hulgaraku, sai da aka dilbe a shi aka dago shi. To sai ne ce amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Ai ba ta aiki ba, an gama da shi. To shine abun tsoro, ka taba na Allah in ya fusata, in yayi an gama da mutum. Wataƙila zuri'ar sama sai abin ya bi su gaba ɗaya. To kuma mutanen yau wannan ne bai sani ba, saboda mafi yawan yau rayuwar siyasa ta sa ba sa ganin kiman mutane, kowa sai su taɓa shi. Kuma da wannan sukan cuci 'yan siyasa, don wani ko tafiya suka yi a hanya Suna kamfen ɗin wani, wallahi in suka yi aran gama da wani aka faɗi wata kalma ba ta ba. Wancan ɗin za a ga shine ga alama cin in an zo ga shi ƙasa wani aka taɓa. Ko ba zai ce ƙala ba, Allah sai ya rugurguza wanda suke bi. Ya kamata mutane su lura da rayuwa irin wannan, ba rayuwa ake ta hankali ba, karaya ake ta samu sosai, wanda duk ka taɓa shi in dai Allah na sani to sai ya rugurguza mutum.
Na'am.
Ba a yin haka. Hatta ilimi, yanzu za ga mutum ya zo yana tsinin baki, yana taɓa masu ilimi da suka wuce, yana ta soke-soke, zai ga ba zai kyakkyawan ƙarshe ba, abubuwansa zai su lalace. Ba daidai ba ne irin wannan. Eh, Allah taimaki, Allah kiyaye mu. Amin.
Allah ya saka da alheri.
To, now yana za a kauce sai in an yi programming ɗin mutum, ba zamanin kwamfuta ba ne? Kwamfuta an baka sa mata, baka yi programming ɗinta ba zai karɓa. Duk wanda a gidansu bai samu tarbiyya ba zai iya ba. Daga gidansu za a yi programming ɗin sai da rayuwa take, amma in zama rainan titi haka zai gamu da wannan. Maganinsa shine iyaye su zama sun ɗora mutane akan tarbiyya ta sanin Allah da yadda Allah yake da bayansa. Amma aka bar shi kara zube yake ɗaukan kowa kara wato ɗaya, to zai gamu da bala'in da ba shi da iyaka. Wannan program ne mafi yawan mutane yau ba a ɗora su akan wannan program ɗin ba, kwamfutar su ba ta da shi. Saboda haka nan da nan za su gamu da musifa ba tare da sun ankara ba. Sai Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tawili dangane da ɗaliban ilimi ko wanda suke kan harkar karatu haka, wani abu za su tsaya da shi kamar formula haka, wadda in mutum tawili ya zo masa zai tsaya cikin da'irar muraƙaba yanda ba zai ke zamiya ba a cikin harkar karatunsa. Dangane da tawili. Na'am.
To ai wannan da ake ta faɗa a cikin ilimi a yanzu, abin da ake kira tawili shine mutum ya amfani da abin da aka ba shi fuska biyu, shine ma'anar tawilin. Duk wanda yake ta faɗa a wannan ɗin a littafin, abubuwan da suke ta faruwa kowane an ba su zaɓi ne a kai, shine ijtihadi zai zaɓi ɗaya, shine ma'anar tawilin da ake magana. In ba ta ila na fahimce ka.
Na'am. Daga ɗaliban karatu haka masu amfani da kamar fassara nasi ko usuli wanda yake usulul fiqh haka.
Eh.
Wani lokacin sai mutum ya zame garin yin tawili haka ya bi wani abin da yake ba daidai ba haka.
To masu usulul fiqh, to ai shi karatu matsalarsa ɗaya ce tak, ita ce nutsuwa.
Na'am.
In duk abin da ya taso sai ka nutsu. In babu nutsuwa yanzu mutum zai dawo sai ya ɗauki wani abu ya fassara shi ba daidai ba. Masu usulu akan wannan suke tafiya, amma sai ka nutsu sosai, da abin da ya zo sai ka bi shi kai taka tsantsan, kana ta ganin wannan kalmar me yasa aka faɗe ta, ya aka faɗi kaza, me yasa kaza ya shigo, to da shi za ka yi ƙoƙari ka samu ka fita lafiya. Eh, shine. Amin.
Wannan sai a magana da khalifa yake tambaya akan masu martaba din haka. To wani lokacin ko da sun yafe din haka, kamar yadda ake magana ita martaba ba ta afuwa.
Eh.
Ko da mutum ya ce ya yafe din, wannan shine kamar abun tsoron haka. Misali ko da ya faɗa da bakinsa ya ce ya yafe.
Eh.
Assalamu alaikum.
To ai shine yasa ake gudun kar mutum ya aran gama. Wani in yi addu'ar ko ya janye, in ya ce ya janye zai ta magiya, amma abin in mutum ya sa'a sai bayan shekara 25 zai rabu da shi. Ko yau in aka yi haka sai ta faru. 25 bayan an janye sai ya yi a ciki. Ta sai taka tsantsan mana. Ai karo da kwai da dutse ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Amin. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Allah gafarta malam, alƙali ya yi ashafa domin kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai muka ji a cikinta kuma yana shiga kariya ga sauran annabawa. To wani darasi za mu ɗauka akan wannan, Allah gafarta malam?
To ai dai abin da ya shafi annabi ɗaya ya samu sauran gaba ɗaya. Ana cewa an ɗora annabi ɗaya laifi ya halitta aka saka ba'ira ko saga'ira, to duk annabawa ne ta shafe su. Kuma ƙur'ani da ya faɗi siffofi, ya faɗi kissoshi, shi sake ta ƙoƙarin warware su. Abin da ya shafe su in suka zama ba su da shi, to duk sauran annabawa ma babu. Shine yasa ya faɗi wannan. Eh, kamar tauhidi ne ai. In aka faɗi Allah kaza, in aka ce da akwai wani, duk.
Duk abin da ya same shi na tawaya to ya samu Allahn gaskiya, sai sa babu wancan. Eh, shine. Amin. Allah taimake mu.
Assalamu alaikum. Allah ya ta mana tambaya nake akan madakil shedan. Akan abin da muke ciki a yau a zamani, mafi yawanci malam aman nasiha akan gaba da juna ko ga mata ko ga maza wanda yake tare ba a san a kankanan kwana uku ba a magana. To amma sai Iblis ya gaya ma a zuciya ce ai na wa mama magana kamar sau uku, ai shikenan na samu mafita. Hakan mafitar take ko kuwa akwai wata mafitar da za a ƙara? Ta ce tambaya ta farko. Ta biyu kuma wanda akan ganin girman shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, ya magabata suka yi gurin koyar da abokan zaman su yanda suke yi a kai, wanda ya mu ɗamfara da abin da muke ji a wannan karatun. Saboda mafi yawanci muna ta ji amma ɗabbaƙawa tana gagare mu akai, muna roƙon alfarma akan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam. To madakhilu shaytani ila alqalbi ai suna da yawa. Fushi yana ciki ai, gudun zargi yana ciki, san yabo yana ciki, kwaɗayi yana ciki, tsoro yana ciki. Duk kowane shaidan zai biya turmushe mutum ya masa rugu-rugu. Ka tada yawanka suna tafiya a cikin jama'a ka ware, yanzu iblis zai turmushe ka, domin al-shaydanu zibul insan ta akuzu shata shazata. To dai wannan suna nan. Saboda haka wayannan abubuwan dole sai mutum ya yarda shaidan muƙiyi ne, ya yarda ba zai je lahira ba ya zauna lafiya illa bi qalbin salimin. To sannan ne ake samu wani abu. Kuma da yawan lokacin nakan so kar mutane su dinga sikewa ko ganin mutane ba sa bi, ba haka ba ne. In dai ana tafiya ana gyaran ana faɗa, kamar shuka ce, da wanda aka yi ruwan shuka shi kenan. Wani a wani abin zai faru sai abin ya masa tasiri sai ya ɗauka, wani a wata harka abin zai faru sai ya ɗauka shi kenan. Eh, shine kuma zuwa makarantar shine abin da ake nema. Maganin girman Annabi alaihi salatu wassalamu wannan da zuwa makaranta ne ake samu. Kuma ita ce ƙarancin ganin girman Annabi alaihi salamu shine yanzu cutar tafi kowace cuta yawa a al'ummar musulmi. Karancin girman Annabi, ganin girman Annabi ya fi kowace cuta yawa. Mutane ko ba kowa ne ya gane an kamu da wannan ba, sai an yi mu'amala za ka gane wannan. Eh, sai an yi mu'amala za ka gane wannan. To sai ko Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Annabi sallama in ta shigo naɗe shimfiɗar sai yake shadda mai zarahu, sai ɗaura ɗamara, sai zage dantse alayhi salatu da shi da iyalinsa. An yi ta yi kenan saboda alherin da yake ciki. Akwai dare ɗaya ana ce da shi Lailatul Qadri, al'azamatu fi muntahaha. Shine wannan al'azamatu fi muntahaha, azama ce a mukurata. Sannan wannan azama fi muntahaha ta wanda yake la nihayata li azamati, ta Allah ce. Abin da yake a wannan daren shi kadai isa ne, subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ce ina anzalna fi lailatul qadri, a lailatul qadri aka saukar da Qur'ani. To wani daren? Daren Kano ko na Makka ko na Amerika? Domin in kana 12 rana a Kano, to a wannan 12 rana a wani gurin dare ne. Duk lokacin da kake ciki dare ne, duk lokacin da kake ciki a wata nahiyar rana ce. To a wanne ake yi? A wanne ake yi? Ma'anar wannan Lailatul Qadrin, ma'anarta shine ya dahu mabsuɗata ne yunfiqu kaifa yasha, baiwarsa ba ta yankewa. Lokacin da ake daren a Saudi Arabia, in ka taho, in aka zo Misira sai ga zanen ya ƙare, to kuma dare ake ciki. In an tafi aka zo nan sai ga can daren ya ƙare, nan dare muke ciki. In an wuce mu haka, saboda haka ba iyaka ga baki ɗaya jefa saka ta ike kuran cikin al'umma.
Kuma alfarma ce ta wacce ta ƙure, ta kuma wanda ba shi da iyaka wajen alfarmar. Shi ya san iya abin da yake wa halittarsa. Ba wai mutum kaɗai ba, hatta kogi in ranar ta sai ya masa alfarma, sai ya zaɓi waɗansu. Rijiyoyi da ka sani sai ya zaɓi waɗansu, tururuwa sai ya zaɓi wata, kiyashi sai ya zaɓi wani, kura a dawa sai ya zaɓi wata. Kyauta ce ba ta da iyaka kawai. Abin da ake nema a same ka da ikhlasi da san Allah. In ya tashi rabon kowa gwargwadon mauhibarsa da irin haskensa da ruhinsa shine gwargwadon rabon da zai samu. Saboda haka Allah ya taimake mu. Idan mutum ya samu ya yi sallar isha a cikin jama'a, ya yi asuba a cikin jama'a, ya ci riba. Assalamu alaikum.